بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 21 ga watan 5 shekara ta 2021 kenan. Wanda ya daidai da nawa kenan abuwa?
Bakwai.
Wanda ya daidai da lissafi ne dai an yi sallah kala uku.
Bakwai takwas.
Wata ruwayan ma sallah kala huɗu. To ya daidai da abin da ya kama Shawwal. Kila ma an fara sita Shawwal ga mai niyya. To ya al'umma, maraba da kowa da kowa. Maraba da kowa da kowa, maza da mata, kusa da nesa, baƙi da na unguwa, mai saurare da wanda sauti ya kaiwa, mune wa kowa fatan alkhairi tare da cewa baya yiwuwa kama sunan kowa da kowa a gurin nan. Kuma bisa ga dukkanin zato da muke yi, mafi rinjaye kowa ya zo don ya ji abin da zai amfane shi. Kuma ba za mu gabatar da wannan karatu ba ne don cin fuska ko tozartarwa.
Gaskiya ne.
Amma yanayi ne wanda baya karewa, domin umarni ne na Allah a yi wa'azi daga nan har rayuwa ta kare. Wannan goron sallah da za mu gabatar a wannan rana ta 21 ga watan 5 2021, wanda ya dace da sallar azumi ko ƙaramar sallah da ake cewa, to za mu tafi wani waje akan wannan goron sallar kamar yadda muka saba. To yanzu rawa ta canza, fasalin karatun hadisan ma kuma zai canza daga wannan rana.
Gaskiya ne.
To canjin shi ne, kullum ana sukan cewa ana rena magabata, ba a aiki da abin da magabata suka faɗa. To yau gaba ɗaya za mu kawo hadisan da magabata suka rushe su da kansu, ba mu muka rushe ba. Kuma hadisan nan ana aiki da su ne a yau da kullum, amma sun ce ƙarya ce aka wa manzon Allah, in ji magabata. Wannan littafi da zan yi karatu a cikinsa, mai littafin ya rubuta hadisi 1436, ya ce duk ƙarya ne a littafin da yake nan. Kuma mafi yawancin rinjayen wato hadisan nan ayyuka ne da ake yi yau da kullum. Saboda haka taken wannan goron sallah a yau, taken wannan goron sallah a yau shine an yanka ta tashi.
Allah ƙara lafiya.
Yau za mu gaskata magabata akan abin da suka yi inda da gaske ake, kuma zallansa za mu yi magana akan azumi. Kama daga hadisan da ake yantar da mutane, ka san da azumi ya zo kowa ƙoƙarinsa Allah ka sa mu cikin wanda kake yantarwa a cikin wannan wata. Wannan hadisai da aka dogara da su da makamantansu, insha Allah za mu yi magana a kansu. Kafin haka, saboda ɗan lokacin ƙurarre ne, kamar yadda ne wa kowa da kowa maraba, maza da mata, har da jami'an tsaro na ɓoye, mune muku maraba da sauraron abin da Allah ya faɗa da abin da malamai suka faɗa da abin da Yahudawa suka faɗa don su gwara kan musulmi, kuma bisa ga dukkan alamu sun gwara ɗin. Tunda yau musulmi ne za ka ce masa Allah ne ya ce, ya busa hanci ya gaba ya ce shi ne ya ba, kaga an samu matsala. Saboda haka Qur'ani na kowa da kowa ne, na jami'in tsaro ne, na ɗan kasuwa ne, na kowa ma yake son gaskiya na shi ne. Amma in ka ga mutum yana ƙin Qur'ani, dama ba gaskiya yake so ba. Yau zallan karatun zai kaɗa akan hadisai. Akwai sanarwa ƙwaya uku kafin mu shiga wannan goron sallah mai taken an yanka ta tashi. A na farko, jagora na masu wa'azin Qur'ani na jihar Kano, a Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, ya ce a sanar da gayyatar kowa da kowa wani taro da za a yi ranar Alhamis bayan sallar la'asar insha Allah. Bayan sallar la'asar insha Allah ranar Alhamis. Kowa da kowa ana gayyatar sa a nan masallaci na kusa da Premier in Allah ya yarda ranar Alhamis. Sannan gobe Idan Allah da akwai karatu na Afirka gaba ɗaya da za a gabata a garin Suleja ta jihar Naija insha Allah. Rana ita gobe kuma akwai karatu in Allah ya yarda shi ma na ƙasa gaba ɗaya wanda za a gabatar a garin Shakura ne karatu nan ko? A garin Shakura wata karamar hukumar Mani ta jihar Katsina insha Allah rana ita gobe. To Allah ya ba mu dama ta lafiya da aljihun zuwa, kuma Allah ya sa in muka je mu faɗa abin da zai amfani al'umma. Mu dama da sala. To dama jama'a an ja daga, shaitan ya ci laya, ya saba laya, ya ce ba zai taɓa barin musulmi su yi abin da Allah ya ce ba. Sannan kuma Allah ya ja daga da littafinsa, ya ce shi kuma in baka yaki da littafinsa ba to za ka shiga uku. Wannan alƙawari na shaitan shine, wannan alƙawari na shaitan shine ya yi alƙawari, Allah kuma ya ba mu labari a littafin da babu ƙarya. Ya ce ba bima ga waita ni.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Shaitan ya yi alƙawari jama'a. Kala ya ce fa bima ga waita ni, dalilin sanadiyar abin da ya sa ni ma kaɓar da ni ka raba ni da hanya. Fa bima ga waita ni la aqudanna lahum siratal mustaqim. Ni kuma zan zaune masa hanyar kamar daidaiciya, duk yadda za a yi sai ya hana mutane bin abin da Allah ya ce. Wannan shine alƙawarin shaitan. To amma Allah shi ma ya yi nashi alƙawarin. Da ya nashi alƙawarin ya ce kataballahu la aghlibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
To nasara na ga wanda yake bin littafin Allah. Taɓewa tana ga wanda yake musu da littafin Allah. Shi kuma Allah ce kataballahu. Allah ya ƙaddara la aghlibanna ana wa rusuli. Komi ya duniya za ta zama, duk irin makircin da za a yi wa littafin da manzon Allah ya zo da shi, Allah ya rubuta cewa da masu isar da littafin Allah ya ce sai sun yi rinjaye a duniya. Kuma ba abin da zai haifar da wannan rinjaye sai haƙuri. Haƙuri shine jarin komai. Kana ji ka ƙi ji, kana gani ka ƙi gani. Kuma haƙurin ne ya kawo har kawowa yanzu yadda duk ake baje kolin kowace irin ɓanna a duniya, mai ɓanna yana yin sarrai, Allah ya ce to shi ma akwai lokaci za a baje littafin za a faɗa. Akwai tashin hankali ga musulmi a ce wai Qur'ani shine abin da musulmi zai kyama cewa wai ba zai shirya da shi ba. To jama'a, yau ba layin ayoyi za mu ba, sai dai abin da ya faɗo jefi jefi. Layin hadisai za mu kamar yadda na faɗa akan matsalar azumi. Hadisi na farko wanda shi ke yawo a cikin al'umma, hadisin da aka ce ƙala Rasulullahi, manzan Allah ya ce inna Allah ya amuru kiramal katibina, Allah yana ba da umarni ga masu rubutun lada da alhaki fi shahari Ramadan, a wannan wata na Ramadan. Ko da yake a wani hadisin ma ya ce haramun ne ka ce Ramadan, faɗin ma Ramadan ne, amma ba shi ne wahalar da za mu magana ba. Aka ce Allah ya umarci masu rubuta lada da alhaki a watan Lamaran an ya katubul hasanati, duk inda kai aikin alkhairi kawai a yi magut a sa hannu a ciki a rubuta wa ummati Muhammadin, al'ummar Annabi Muhammad. Wala yakatubuna alaihim sayi'at, wala yaktubuna alaihim sayi'at, kada su yadda su rubuta duk wani mugun aiki da mutum yayi. Hadisin na farko ba iya nan ya tsaya ba, amma akwai alamar tambaya akan wannan guri. An ce Annabi ya ce Allah ya ce kada a rubuta kowa laifi daga nan da aka fara azumi har zuwa ƙarshen azumi, duk abin da za ka yi ka rubuta. Allah bai taɓa ba al'umma free of charge na cewa su je su yi laifi ba za a rubuta shi ba. Allah bai taɓa ba al'umma wannan free ɗin ba. Mai wannan littafi Fawaid Majmu'a sai ya kawo ya ce bayan an ce Allah ya ba da umarni, sai ya ce wa yuzhibu anhum dhunubahum al-madiya, kuma Allah ya wanke laifinsu da suka yi tun daga farkon rayuwarsu har zuwa wannan azumin. To yau laifin ba namu ba ne. Idan akwai laifi na shugabanni ne.
Da aka wani hadisi aka ce daga azumi ya zo duk taɓargazar da kai, to Allah ya yafe maka a rayuwarka. To inda matsalar take a nan guda biyu, wannan irin rubuce-rubuce na farko abin da suke jefa musulmi cikin haɗarin insecurity, wato rashin tsaro. Duk ɗan ta'addan da yake ta'addanci aka ce masa yau ga azumi ya zo, duk abin da ya a baya an yafe masa, ba shi da kes. Yasa kuka ga bara ma ake rigingimu a kan sitta Shawwal, laifinka na baɗi da za ka yi da na bara da ka yi aka ce an haɗa an yafe. Dan menene al'ummar da ba san musulunci ba za su yi ɓarna ba? Mai Fawaid Majmu'a sai ya ce wannan hadisi ba mu muka ce ba, magabata ne suka ce. Ya ce wannan hadisi la asala lahu mawdu'un, ya ce ba shi da tushe daga manzan Allah, ƙarya ce aka kirkira dan a da musulmi. A nan wurin waye ya rushe hadisi? Magabata. To inda wata magana take guda ɗaya jama'a, ku duba ku ga an ya salam. Ku duba ku ga an ce duk irin taɓargazar da kai daga rayuwar kan azumi ya zo an rushe maka ita. To amma ahalin suna sai suka ce mahaifiyar annabi Allah ya hana ma annabi ya nema mata gafara sai ta shiga wuta. Sanadiyar wannan alfarma ta wannan ɗa aka shirya wannan hadisi aka ce duk wani mai laifi duk taɓargazar da ya yi a nan wurin Qur'ani ya ce ƙarya ne, mai littafin Fawaid Majmu'a magabaci ya ce ƙarya ne, mu ma mun ce ƙarya ne, ba haka labarin yake ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma alamomin tambaya da zan yi yau jama'a, ga annabi ya ce duk wani mai laifin azumi ya zo an yafe masa, ina da ita da ta ya ta haifi manzon Allah, har ahalin sunna zai ce kuma mahaifiyar annabi ya wuce ce.
Mugu.
To jama'a, karatun za mu yi shi ya ƙare yau akan mahaifiyar annabi ya wuta ce. Qur'ani ya tabbatar da mahaifiyar annabi da aljanna ce da ayar Qur'ani kuma.
Gaskiya ne.
Bari mu ɗauki ayoyi guda biyu a rama.
نعم.
Ma kana lin nabi wal ladina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Na'am. Ma kana lin nabi, baya halatta ga duk wani annabi an yastaghfiru lil mushrikina, ya sa waɗanda suke wa Allah haɗin gwiwa a gaba yana nema musu gafara. Sai ka ce annabi ya je kan kabarin mahaifiyarsa. Ya ce Allah ina so kai ziyara, Allah ya ce je ka ziyara. Ya je kan kabarin ya ce Allah ina so ka gafarta maka, Allah ya ce ba zan gafarta maka ba dan mushrika ce. Abinda hadisi ya faɗa kenan. To sai aya ta ce bai halatta linabiyin ga duk wani annabi ya kawo ni kira in dai sunansa annabi ko an ya saka biro da shirki ne ya riƙa nema mushrikai gafara. Sai muka koma suratul Isra'i, sai muka ga Allah ya ce in ma yablughanna
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
na'am gaba wa kabila
وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
wa qul masha Allah. Doka ta tabbata ga manzon Allah kada ya mushrikai addu'a, ta tabbata aya ce?
Aya ce.
To wannan aya da ta zo sai ta ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Idan ɗayansu ya kai matuƙar tsufa ko ma gaba ɗayansu suka tsufa a gabanka, me ya ce gaba? Fala ta kullu ma uffin, kada ka riƙa yin Allah waje da su. Wa qul lahum qawlan karima, ka gaya musu zance na mutunci.
كلهم أكبر.
Wa kafin lahum janaha zulli min rahama, ka sassauta musu ɗabi'a irin ta kaskan da kai irin ta tausayi nan. Sai ce umarni ya zo gaba ya ce me?
قل رب ارحمهما
Wa qul rabbi rahma, ka ce Ubangiji ka yafe musu. Can kuma an ce annabi Allah ya bashi doka kada ya nemi gafara gawa.
كما
Nan kuma an bashi doka ya nemi gafara gawa uwa da uban ma duk iyayen annabi yan aljanna ne.
Gaskiya ne.
Babu wata sunna da za ta tabbatar mahaifiyar annabi ɗan wuta ce sai dai sunnar shaitan.
Haka yake.
Kuma ka zo ka cire mana ayar da Allah ba umarni ba ne wa qul rabbir ham kuma waye ba shi umarnin?
رب ارحم كما
Allah.
Ya ce ka gaya wa iyayenka, ka dubi makaratun nan, Allah ka yafe musu. Kuma can ya ce in dai mushrikai ne kar ka nema musu gafara. Ashe wane ne ya tuka da warware a gurin?
Hadisi.
Hadisi ne.
Mm.
An ba annabi umarni ya nema wa mahaifansa rahama. Duk annabin da kaji ya ce Allah ka yafe wa iyaye na, to iyayen nan yan aljanna ne. Iyayen na musulmi ne. Idan ba musulmi ba ne, yanzu da Ibrahim ya zo ya ce sa'astaghfiru laka rabbi.
إنه كان بها.
Ya Allah ya ce mai wa ma kana istighfar Ibrahim li abihi illa an mau'izatu wa'adaha iyya.
وما كان استغفار فلقد
Daƙiƙi ne kawai zai ce mahaifiyar annabi ɗan wuta ce, amma ba jahili ba.
Haka yake, haka yake.
Mun maka da wannan ayoyi.
Ƙwarai ma kuwa.
Saboda haka ƙarya ce da rashin sanin alƙur'ani da daƙiƙanci.
Baka.
Yanzu gashi da ni da mai jan baƙi da wanda duk yake duniya, in ma mutane kake kashewa, in mutane kake ci, wannan hadisi ya ce in azumi ya zo an yafe, amma kun ce mahaifiya annabi ba yafiya, wani irin laifi ce?
Mugu.
Saboda haka Allah ya ba annabi umarni ya nema musu gafara, da ba musulmi ba ne ba zai ba shi ba.
Gaskiya ne.
Wannan labarin banza ne.
Ya tashi.
Wa fi lafazin, a wani lafazin a hadisi, inna Allah auha ila al-hafazati, Allah ya wai yayi wahayi ga waɗanda suke lura da ayyukan mutane, Allah ya katubu ala sawami abidi ba'da al-asr sayya. In dai da asar kai duk irin tabargazar da kai da azumi an ce ba za a rubuta ba. Wa fi lafazin, a wani lafazin aka ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bi tariki ahadin ahadan, Allah ba zai bar kowa ba. Idan aka ce ahadan, waye bai shiga ciki ba?
Kowa, kowa,
Kowa.
Mai cin naman mutane ya shiga, mai kashe mutane ya shiga, mai shan giya ya shiga, mai kowane irin laifi ne.
kowa.
Laysa bi tariki ahadan. Bari ku ji abin da suka ce minal muslimina kabiyata awwal yawm min shahri Ramadan, a safiyar farko ta Ramadan, illa gafara lahu, sai Allah ya yafe wannan mutumin, kowa sai Allah ya yafe masa. Wannan bai ba da dama ga ƙofa wajen rashin tsaro a cikin musulmi ba.
Ya ba da sosai.
Ya bayar.
Mutum yana taɓa nasa a shekara, kowa rubdugu ake yin azumi ya zo, Allah samu cikin masu yanci, Allah ka yantar da mu. To zan zo maganar hadisin ya yake a wajen magabatan tukunna. Yau ne ban ai ba namu ba ne.
Gaskiya.
A wani lafazin sai aka ce inna Allah fi kulli lailatin, Allah a kowane dare min Ramadan na lamaran inda liftar lokacin buɗe baki, alfa alfa teku minan nar, dubun dubata dubu sau dubu na 'yan ta'adda Allah yake mai wa 'yan aljanna. Yanzu wannan yaushe za mu zauna lafiya a Najeriya? Kuma wannan yana tasiri, ba ni ba jiyo ba ne ga ne. Akwai wani da ya ce mun su abin da ya sa suke laifi saboda malamai sun ce musu in ka zo mutuwa ka ce la ilaha illallah, da abin da kai a duniya sai ka shiga aljanna. Na ce masa to yanzu ba ka jin ba ka gani idan mutuwa ta zo ba a samu damar cewa la ilaha illallah ba, ya labarin? Sai ce to in ba musu su suka je mu dai haka suka gaya mu. Yanzu nan zai daina ta'addanci?
Ba zai daina ba.
Ashe ana neman insecurity a wani wuri, wallahi a dawo cikin rubutun nan sun riga sun gwara kan musulmi, sun sa su cikin matsalar da ba za ka fita ba sai ka karanta alkur'ani.
Ƙwarai ma.
A wani lafazin sai aka ce, ina biyo ƙarshen hadisi ne, sai aka ce a duk awa ɗaya na watan azumi Allah na gafarta wa 'yan ta'adda 600,000 a duk awa ɗaya. Jama'a, a yini muna da ne to 600,000 sau 12, sannan kuma ka ninka sau 30,
A 12. Ba ɗan wuta.
وأن
kuma sai an zaɓo 'yan ta'adda. Yasa kake jin ana Kano gugu, Allah ka 'yantar da mu, ka sa mu cikin masu 'yanci. Sai ce hadisi ya ce 600,000 nan kulluhum istawjabun nara, dukkan su waɗanda Allah ya yi musu sainin wata za su fita, za su shiga, amma Allah ya fasa. Jama'a, yawan ka karanta musu Qur'ani ba wuta za su tura ka.
Ƙwarai ma kuwa.
Tare da wannan rubutun hadisai da wannan falala, sai suka ce mai wannan littafin sai ya ce a wani lafazin idza kana yawmul fitr, idan kuma ranar karamar sallah ta zo, ya ta kula musulma ta kafi jami'in shahar, za a tattaro adadin. Ka san awa ɗaya akwai 600,000 'yan ta'adda an yafe musu.
Eh.
To ka ninka awa ɗaya a kwana 30, awa nawa za mu samu? To sai a ninka wannan adadin kuma a sake yafe wasu sababbi wanda ba yafe wa ba kuma.
Ita ce ba za a yi ba kawai.
To kun san da magana take? Duk wani mai takama da cewa idan azumi ya zo muna fata Allah ka sa mu cikin wanda za ka yanta, ya dogara da wannan hadisi ne.
Na'am.
To inda labarin yake, mai fawaidul majmu'a sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ba daga bakin manzon Allah yake ba, kirkirarre ne. Ka je ka duba littafin. Kuma kai ma ka tambayi kanka.
Qur'ani Allah na yafe maka laifi ko da ranar Lahadi ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma aya cewa ta wa inni ne.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا.
Na'am. Allah ce wa inni la gafaru. Lallai ne Allah yana yafa laifi a kowane lokaci, a kowane wata, a kowace rana, amma sai ce liman taba. Kun san da matsalar take? Wani ba da azumin ba ma tuban yake ba, jiran wannan gara ba sai yake. Zato yake tun da azumi ya zo kawai kuma wannan irin gara ba sa ta yanta yan ta'adda. Jama'a, yaushe ne ma za a daina ta'addanci kuma? Ku duba ku gani, za a ga malami kamar ya san me yake yi, sai ka jira to sun ta Shawwal ya zo, an yafe maka laifin bara, an yafe maka laifin baɗi da za ka yi shekara ɗaya gaba ɗaya baya, dan me ba za ka yi ta'addanci ba an baka furi? To saboda haka jama'a, sai babban magana, ku tara hankali. Dan na san ita wannan maganar ta daban ce, amma ba kan azumin ne maganar. Bari ƙara samar wancan hadisin. Ya ce a cikin wannan littafi shafi 88, ya ce wannan hadisin ƙirƙira ce, ƙarya ne. Abu mafi muni ko a cikin harkar hadisi a ce mawdu'i, zama aka yi aka shirya shi. Mai littafin sai ce rawahu Ibn Hibbana an Anas wa Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud wal Baihaqi wa Dirimi wa Abu Umama. Sai ce haza batilun mawdu'un. Yace wannan ƙarya ce, lalataccen hadisi ne, ba daga bakin Annabi yake ba.
Subhanallah.
Yanzu magabata nawa aka rushe a iya lissafin da nema? Sai ce hada Ibnu Ganamin.
Ganamin.
Ka duba dai suna irin na Ibnu Ganamin, ya ce hadisin nan na ƙarya ne.
Ganamin ba.
Ka san Ibnu Ganamin?
Ganamin ba.
Dan tumaki. To abin da ake tsoro, kai ma kar ka zama ɗan tinkiya. Ɗan tinkiya ai bai da doka.
Ba shi da kawala.
Ya za a ce ka je kai ta'addanci an yafe maka duk abin da kai shekarar gaba da ta baya? Wallahi ba manzon ne da Qur'ani ya faɗa wannan magana ba.
Kirkira ce.
Kuma idan da gaske ne, akwai sako mafi girma fiye da ka saba wa Allah? Wanda ya yadda da wannan magana, ka je ka sa shi gaba kullum, ka je ka mai a uku.
Ba zai yafe ba.
Daga nan hambaki.
Ba zai yafe ba.
Saboda mai ba zai yafe ba? Sai Allah za a ba ku dama a ce wai gaba abinda za ka yi gaba ma an baka bari. Wallahi ƙarya ne, ba zance alwari. To Ibn Ganamin ma ya ce ƙarya ne, balle kuma bani Adam.
Bin ganamin.
Dan tumaki ma ce ba haka abin yake ba.
Da sabuwar waya ce wai.
To jama'a, sai wata musiba da ake jefa masu azumi ta harkar aswaki.
Ibn Gaskiya ne.
Yau laifin ba nawa ba ne, ba naka ba ne, hadisi ne za a ga laifi ko ka ga laifin Imamu Shaukani. Zan kama abin da Shaukani ya faɗa.
Gaskiya ne.
Dan magabacin ka ne, magabaci na ne. Hadisi ya zo daga Anas marfu'an, qila lahu, aka ce da Anas, ayustaku sa'im, yanzu mai azumi ko zai iya yin aswaki? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Kuntu, mai tambaya sai ya ce bi raɗabin wa yabisin, da ɗanyen itace ko busasshe? Qala na'am, ya ce ƙwarai, duk ɗaya ne, ko kai da ɗanyen ko busasshe. Kuntu, mai tambaya ya ce fi awwalin nahari, zan iya yi a farkon safiya, a farkon yini? Yace ƙwarai. Yace wa akirahu, zan iya yi a ƙarshen yini? Yace ƙwarai, ka iya yi. Kala sai ya ce qultu lahu, sai na ce masa dan Allah amman sami'ta haza? Yace dan Allah daga wa kai wannan zancen? Kaga akwai alama dole a yi wannan tambaya. Sai ya ce sami'tu min rasulillahi, na ji shi daga bakin manzon Allah. Mai littafin sai ya ce akar da hun Nasa'i wal Baihaqi wa tafarrada bihi Ibrahim bin Bayfar, qala hadha hadithun munkar. Yace wannan hadisi munkiri ne. Ka san munkiri?
Abin ki.
Abin ki, abin ƙyama, abin tsana.
Na'am.
Qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce kai, la asala lahu, wannan hadisin bai da asali daga manzon Allah, a ce Allah ya ce ka kulla baki, wani ya zo ya ce ka sa asuwaki a baki. An yanka ka tashi.
Dab.
Labarin asuwaki ba nan ya tsaya ba. Qala Abdul Bari.
Na'am.
Malam Abdul Bari sai ya ce wa ma wasala min ghairi fannu ila al-halqi. Yace duk abin da ya je Ya kai makogwaro ko ba ta baki ba ne. Ka lura da karatun nan.
Na'am.
Sai ce min uzurin ta kunne abin ya shiga au amfin ga sala.
Mai da su can baya dan Allah.
Malam Abdulbari ya ce wa ma wasala min gairin fanni ila alhaqi, duk abin da ya kai zuwa makogwaro ko ba ta baki ba ne, ko ta kunne ko ta hanci au na zalika ko makamancin haka. Bari ku ga abin da ya ce walau kana bakura, ko da hayaƙin turaren wuta ne. Ku lura da karatun nan fa.
Kai.
Ya ce fa alaihi qada'u, azumin sa ya rushe su ya biya.
Ai, wannan ba mai azumi a wajen shi.
To ma da shi ne kanka wajen hayaki. Ya ce wa tarku siya, ku lura da karatun nan fa, wa tarku siwa bin raɗabi, kuma lallai ka yi watsi da asuwaki in ɗanye ne. Jama'a ba da fatawa ake yi a yi da makilin ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani ɗanyantaka ta kai ɗanyen makilin?
Babu. Kuma suna yi.
Ga abin da magabata suka faɗa. Da Allah makilin ba ne wani.
Babba alewa ba zaƙi sosai.
Hamamansa idan ka sa a baki bai kaiwa makogwaro. To magabata sun ce wallahi ba ka da azumi. Ka san ka fi tsoron magabata fiye da Allah.
Haka yake.
Dama shi Allah tintin ya gaya maka ya sa wa bakin ka takunkumi bai buƙatar shiga komai. Tun daga cikin suratul nisa ya ce ga alwala, ya ce to azumi na gaba. Kuma zan zo kan maganar magabata. Jama'a suwa ke karyata magabata?
Masu hadisi.
Su ne.
Masu hadisi.
Yanzu shi wannan ce ko hayakin turaren wuta idan ya shiga ta hancin ka azumin ka ya rushe. An ce kuma ka ɗauki itace, wani ma bai cin itace ne da hannu.
Ƙwarai kuwa, da yawa ma kuwa. Ga
Ina so ka lura karatu nan ba aya bace, ba fa aya bace, magabata ne. Ka san bala'i ne kare ka magabata.
Gaskiya ne.
Yanzu mutanen nan masu ƙarfi.
Shaɗar kawai.
Abdulbari bai gama magana ba jama'a, sai ce wa tarkul mubalaga fil madmada. Yace to da kuma barin dagewa wajen yawan kuskure baki, wajen ka da a zubar. Yace to ka zubar da azuminka, in ji Abdulbari.
Gaskiya ne.
Wani ma ya fara kuskurawa sai ya ji makogwaransa ya yi normal.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
An fayar ta tashi.
An yanka ta tashi.
Ashe magabatan nan sun gaya mana dama tuni ba azumi ba suke yi ba.
Haka yake.
Ka san za ka kwana jan aya wani bai ganin mutuncin aya.
Haka yake.
Ka san wani cewa ai ka ji wa'azi a ja aya ai awa ɗaya ana bayanin aya shine wa'azi. To jama'a wannan labarin magabata ne. Yanzu game da wannan ne ya ce wal istinshaqu, ya ce hattara ka daina shaƙa ruwa. Irin wannan karatun cikin bari in gaya maka ko Izziya ko wa yake a shamawi ka shiga duk za ka ga wannan karatu. Na rasa irin digirin da ake a cikin karatu.
Ina fatuwar sa miya a baki mata.
Ina zan zo kanta. Yanzu ina kan masu makilin ne. Abdulbari ya ce ɗanyen itace kada mai azumi ya kuskure sa shi a baki domin zai lalata azuminsa.
Na'am.
Wani magabacin ƙarshen duniya ya ce kamar yi makilin. Wani za ka makilin ka sha alewa mana.
Gaskiya ne.
Ya mun marabar. Makilin ka yi shi sanda sahur ya halatta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ka yi shi lokacin da Allah ya halatta maka mai shan ruwa. Saboda haka jama'a cewa ana ƙaryata magabata yanzu mun baka da fasara kuma.
Gaskiya ne.
Idan kuma harkar rigima ce wasu wato wasu ya ake cewa wasu magabatan ne za a yarda da su wasu a ƙaryata, to fa nema wani karatu sai aka ce warin bakin mai azumi ko jahili ya sana bala illa ya kame sai da karatu ya ba ko aka ce warin bakin mai azumi a wajen Allah ya fi ƙanshin turaren almiski. To nan ko da Abdulbari bai ce wanda ya sa asuwaki a baki ya rushe azumi ba, tunda Allah ya fi son warin bakin me ya kamata mu yi?
Sai a bar shi.
Sai mu ba asuwaki. To kusa wannan hadisi dan Allah mu tsaya iya nan. An ce Allah ya fi son warin bakin mai azumi fiye da komai, to dan me za ka yi asuwaki?
Mugu take wannan.
Kuma masu cewa ai aswakin nan yau sun dawo sun ce ga magabatanmu sun dawo sun tabbatar da cewa kana son ɗanyen abu a bakin ka azumin ka ya rushe. Wannan ba aya bace, magabata ne. Ashe an yanka ta tashi, magabatan nan sun fitar da mu hanya. Amma inda matsala take ga ɗan adam, da ka ɗora mutane akan abin da yake al'ada ce, idan al'ada ce za ka daɗe baka raba su da addini ba.
Babban nan ce. Ga ta can a farko. Ta gabanka.
Ko al'ada ce ka ɗora mutane a kai, inda muke samun matsala addini jama'a, kamar wani hadisi ne da aka ce annabi ya ce halaku ummati alimun fajirun wa abidin jahilun. Aka ce halakar al'umma annabi Muhammad tana hannun mutum biyu.
Alimin fati.
Matsiyacin malami.
Na'am.
In ji hadisin.
Na'am.
Wanda yana yin addini dan duniya ko dan neman suna, halaka al'umma tana ɓangaren sa. Na biyu kuma abidin jahilu, jahili ne, ga ƙoƙarin sallah ga ƙoƙarin azumi, amma bai iya karanta komai cikin Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
Kuma rayuwar mu kusa ga take yanzu. Idan ka ji ana ma toro ko da karatu ba dan al'umma su gane gaskiya ba ne, dan riya ne kawai. Yanzu wannan ayoyi ka kawo labarin magabata ne suka ce duk wanda ya kuskure ya aswaki ya rushe azuminsa ko da ɗanyen itace, to ina da makilin?
Hadisi ne.
Ka ce ba karatu mana.
Yana nan ciki.
Ƙara sahibu risala.
Na'am.
Mai risala Muhammad bin Abi Zaid al-Qairawani, dan kar a ce ni na faɗa ba ruwana. Mai littafin risala ya ce summa bayan ya kiyaye waɗannan ƙa'idoji, hayaƙin turaren wuta yana ɓata azumi. Kun san karatun ba kan kumanta cewa idan Abdulbari ya ce idan abu ya shiga ta hancin ka ya ɓata azumi, idan ya shiga ta kunnen ka ya ɓata azumi, idan ya shiga ta ƙofar gashin ka ya ɓata azumi, jama'a ina da ka kwaƙo ba kuma makilin ko kuma ɗanyen itace a cikin baki.
Mm. Ya ɓaci.
To bayan ya yi wannan magana sai ya ce wa summa yutimmu siyama ila layli. Sai mai risala ya ce ya facika azumi zuwa dare.
Laili.
Ya ce amma wa minas sunna ta ajilin fidiri, amma ɓangaren sunna ita taƙi ka gaggauta buɗe baki.
Laili. Ok. Ya fita kenan shi ba ruwanci.
Ka ji wannan labari fa. Daƙiƙai nawa kake samu suna mutum kana kallon sa daƙiƙi yana cewa to ta yaya za ka bai irin wannan shirma? Akwai wannan da wai shirme ba za ka sha ruwa ba sai da daddare.
Jahili.
Waye ya ce a cika azumi zuwa dare?
Allah.
To sai mai risala ya ce Allah ma ya ce a cin siyama ila laili, sai ce amma wa minas sunna ta ajilin fidiri, amma ɓangaren sunna a gaggauta buɗe baki. Wanda tambaya ta nan, ni ba musun sunna nake ba, wanda ya sunna ya yi daidai, wanda ya farilla ba.
Na'am. Shi ya fi daidai.
Duk rashin adalcinka, wanda ya sunna ya yi daidai, wanda ya farilla ba. Dana karatu na ana gane shi. Ya sa Qur'ani ya ce wa inna minhum la fariqan.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na'am. Na'am. Kuma zancen haka yake duk duniya. Bari ma dukan mene ya ake cewa ta wata babban mahaukaci.
Ta ma Mm.
Duk duniya ɗa ko na aljani ɗan ko na mutum ɗan, babu wanda ya isa daga bakara har nasu ya kawo ma inda Allah ya ce in ka kulla bakin nan samu wani itace ka sa a bakin.
Na'am. Na'am. Babu.
Babu shi, ba a yi shi ba. To tunda babu a Qur'ani, magabata ma sun ce in ka cusa itacen a baki azumi ya rushe, wa kake bi?
Shirme.
Ba tsuntsu ba ta ba kan ga tsuntsu ba kan ga ka ki Allah ka ki magabata. Akwai hadari a rayuwa addinin nan. Duk abin da Allah ya ce mutane su yi, in ka lura da Yahudawa, wa inna minhum la fariqan, garanti daga cikin su akwai wani yanki ya nuna arsi da kamar bil kitabi, suna karkata bayanansa su jona da Qur'ani.
Na arsi.
Idan baka karatu ne ya ce ne
Mm.
yanzu wani cin itacen nan gani yake ma da azumi Allah ya ce ci. Litasibuhu ne kana tsammanin labarin ya kullo minal kitabi daga littafin manzon Allah.
Min
Sai ce wa ma huwa minal kitabi, kuma labarin bai da asali daga cikin littafin Allah.
min
Idan ka matsa su, wa yaquluna huwa min indillah, za su ce labarin daga Allah yake, da ka ce ga Qur'ani zai ce a ana san ku. To an kuma mun daɗe da sanin ka.
Gaskiya ne.
Wa ma huwa min Zancen banza ne.
Min alkitabi. Gaskiya ne.
Wa yaquluna ala Allahi kaziba, suna faɗin ƙarya su dangana ta da Allah, wa hum ya'lamuna, kuma sun san ƙarya ce. Idan ba ƙaryar ba ce, yadda magabata yanzu magabata nan ba su yi ƙoƙari ba dan ƴanto mutane da lalata azumi.
Gaskiya ne.
Amma kai tsammanin akwai wani rubucin?
Ɓoye shi ake.
Ɓoye shi ake.
Ɓoye shi ake malam.
Kuma sun tabbatar muku cewa akwai ƙara'i idan kai azumin, wato idan kai azumin akwai ƙara'i. Idan ka ce ƙara'i ba ramuwa ba, wancan bai lalace ba za ka rama. To abin da magabatan suka faɗa kenan, wa yaquluna ala Allahi kadhiba wa hum ya'lamuna. To jama'a, sai ta haji.
Ta.
Na yanzu akan harkar azumi za mu kare. Dama inda matsalar take, wa minan nasu man yujadilu fillahi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
To jama'a, gashi gashi dai ga wata sabuwa. An ƙara yankawa ke ta tashi. Sun ce tahajjud ba daga annabi yake ba.
An yanka ta tashi.
An yanka ta tashi kuma. Kuma ba ruwa na ba ruwanmu daga magabata, gani ne a rubuce kuma zan karanta.
Allah ƙara lafiya.
Sun ce ba kwata-kwata tahajjud ba sa kowa ba.
Allah ƙara lafiya.
Mutum ɗaya aka ce yayi. Za ku ji shi. Bari fara da Jalalaini.
Babbar harka.
Tafsirin Jalalaini ya ce wa minan layli ja'a.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
To kun ji ga wani hadisi kamun ga wannan magana ta hajji.
Na'am.
Kun za ce ana ɗaure shaidanu da azumi.
Eh.
Mai fawaidul majmu'a ya ce ƙarya ce aka yi wa annabi, ba wani shaidan da ake ɗaurewa. Kuma kai ma ka san ba a ɗaurewa, dan in ka saki a sallar tahajjud ma ya sace ma waya. Ga gungun yan waya nan da kuna gani, PRO na police yana bayani da tsobiya wanda aka kama din, kuma sun to sallar tahajjud ne aka kame su. Ina shaidanu? To me wannan littafi ya ce ba wani shaidan da ake ɗaurewa, annaba aka shirya wa ƙarya. Kuma aka ce ƙofofin aljanna duk buɗe su ake, Allah zai ce kai mai tsaron aljanna buɗe, kai mai tsaron wata kulle, a azumi ba ɗauka. Sai mai fawaidul majmu'a magabacin mu sai ce wallahi ƙarya aka wa annabi, duk ba haka labarin yake ba. Ashe hadisan da ake aiki da shi yau da kullum me makoma su dama ƙarya ne. In ji mai fawaidul majmu'a, ba in ji ne ba. In kana shakku sai ka duba littafin.
Ba ruwan malam.
To jama'a, sai ta hanci. Wa fil Jalalaini, zan zo fassarar wa min al-layli fatahajjal bihi.
Na'am.
A tafsirin Jalalaini ya ce Allah ya ce wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan laka, sai ce ai faribatun za'idatun laka duna ummatika. Yace ai nafilatun ɗin nan tilas ne gare ka kai annabi, duna ummatika, bai shafi al'ummarka ba, ba a sa su ba. Ba a sa su ba, duna ummatika, banda al'ummarka. Zan zo tafsirin sunna, zan zo wannan a yanzu a nan Jalalaini ne yake. Kala Dabari.
Na'am.
Mai Dabar ya ce Allah ya ce wa minan laili fatajal bihi nafilatan laka khasatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
In ji Dabari.
Ya ce kasatun keɓantaccen aiki ne iya manzan Allah aka ce.
To, tafsirin biyu.
Wai sa ka?
Malamai.
Magabatan ƙarya suke yi? Su dai sun ce annabi kaɗai aka ce ya tahajjud. Sai aka ce to tahajjud ɗin ma akwai magana a kansa, wakila wani ƙaunin an ce raka'a 8 ake yi. Wakila wani ƙaunin an ce raka'a 18. Wakila wani ƙaunin an ce raka'a 20 ake yi. Wakila ƙalat Aisha, sai Aisha ta ce duk wanda ya gaya maka annabi na yi sama da raka'a 11 ƙarya yake.
Humaira. Humaira.
Haka ta ce.
Humaira.
To dala ne gaskiya. 8 zan yi, 20 zan yi, 18 zan yi, 11 zan yi. Sai Aisha ta ce maka duk wanda suka yi wannan ƙarya da buɗe su 11 annabi yake.
11 za a ɗauka wannan. Ai ga ta cikin gida.
Kuma babban magana sun ce kalisatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
A baya.
Aiki ne ke ɓantacce iya annabi. To sai mu duba ayar. Wa minan layli da Allah al-ma'rifatu li alif wal lam.
Na'am.
Wa minan layli wa nadara.
Kowanne.
Ba ku magana ma azumi a harka. Sai ce a kowane dare, wa minan layli, daga cikin kowane dare.
Bariya.
Da Allah ka kalli karatun nan. Fatahajar ne kalmar tahajjud ba sallah ba ce a ƙa'idar larabci duka. Kalmar tahajjud shine farkawa.
Na'am.
Akwai karatu zan zo bukari ma yanzu. Farkawa yanzu na farka sai aka ce fata hajjar bihi, ka farka saboda shi Qur'ani ka karanta shi na filatan haka ci gaba ne a gare ka.
Fi.
Kuma minan laili a daren azumi kawai.
Kowane azumi.
Shi yasa malaman tafsirin sai suka zo suka ce jahilai sun yi rubdugu suna yi kuma annabi kawai aka ce yi. In ji malaman tafsiri ba. To babban magana.
An yanka ta tashi.
Tunda an yanka ta tashi yanzu ma kira sai bata komi ta hajji da kullum ba bacci. Kullum wa min al-layli aka ce ko? To da wa min lailatin ramadana.
A'a, a'a, ba haka ayat take ba.
Ba ka ake ina jin ma gaba ɗaya a sura ba suratul Isra'i ba ce, amma yi magana azumi a sura duka ba sura ba yi magana azumi ba. Shi yasa malaman tafsirin nan da suka leƙa suka ga cewa mutane bana ibadar da Allah bai ce ba annabi bai ce, suka ce ba ku aka sa ba, ba ku aka sa ba, in ji malaman tafsiri. Lala ba sauka ake yi ba.
Sauka ake mana.
Sauka ake yi ko?
Sauka ake.
To bari ku ji abin da mai Bukari ya ce. A kitabu tahajjud, babu tahajjud bil layli. Yace hadathana Ali ibn Abdullah. Kana ya ce hadathana Sulaiman. Sai ya ce hadathana Sulaiman bin Abi Muslim kenan. An Dawusu, an Usman Dawusu a ciki.
Sarkin ado.
Yace sami'a Ibn Abbas qala, ya ji Ibn Abbas ya ce, dalla me ake karantawa a tahajjud din?
Qur'ani.
Qur'ani ko? To Bukhari an yanka ta tashi. Mai Bukhari sai ce kana nabiyu. Annabi ya kasance idan qama min al-layli yatahajjadu.
To.
Idan ya tashi da daddare yana hana ido bacci, ƙala cewa yake wa lakal hamdu laka mulku samawati wal ardi. Amma ina so ku gano wasu sura kafin gama karatu. Laka mulku samawati wal ardi wa ma fihinna wa lakal hamdu nuru samawati wal ardi wa lakal hamdu anta al haqq wa wa'duka al haqq wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyun haqqun wa Muhammad haqqun was sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa alayka anabtu wa bika kasamtu wa ilayka hakamtu wa ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir la ilaha illa anta. A wata sura harama?
Izu 69. Izu 69 ne.
Rawahu Bukhari ba. Wannan karatun a masu tahajji 100,000 ba su iya shi ba.
Wuce.
Haka aka ce annabi ne.
An yanka ta tashi.
An bayan ka tashi.
Izu 69 ce wani.
Su koya kawai.
Na kuma gaya ma ka je ka duba cikin sahihin lura. Wa zada Abdul Karim. Ah, to ko ni na ƙara ba za ka yi rubuci ba. To Malam Abdul Karim sai ya ƙara, ba fa aya zai karu ba. Abdul Karim bin Abi Umayya kenan. Sai ya ƙara ya ce to a ƙara da wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A ce wala haula wala quwwata kuwa. Dole ana sa a ciki.
Wazada.
Jama'a ku kalli wannan karatu da idan basira. Malaman nan marubuta sun ce ba a sa kowa ta hajjin ba banda annabi. Kuma ku duba yadda ake buguguwa, mutum gani yake yanzu dan Allah ba a yi mana illa ba a ce ba zan yi ƙoƙarin ibada ba sai azumi.
Babban illa.
A ce wai sai da azumi zan dage in yi biyayya ga Allah. To kun san wani abu mamaki?
Na'am.
Cewa kai al'ummar baya, annabawan baya kam ba su da watan lamarin kuma. Dan Allah ka kalli wannan karatu.
An ƙare ta aya.
Ya ayar da ta ce ba ta ce ne ya ayyuhal ladina amanu kutiba menene?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na ayyaman.
أياما معدودات.
Jama'a mun karanta a cikin littattafan an ce al'umma baya kwata-kwata ba su ma da watan lamarin. Yanzu ga Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ku waɗanda kuka yarda kutiba alaikum siyamu, an kaddara muku kamewa ga barin ci. Kun san shi yasa wasu daƙiƙan mutane suka fito yanzu ba azumi, ba aikin hajji, babu sallan ma, hatta zina. Ga malam nan shi ya turo min abu, wai zina ba inda Allah ya ce ba ka yi ta.
Zina ce.
Wannan na ji da kunne na.
Zina ce.
To ni a cikin daƙiƙan ma a duniya irin wannan mutum a ce wai shi zai jawo mutane wai musulunci yake karantarwa, ai ba jaki a duniya ma irin wannan jaki.
Gaskiya ne.
Ya ce kutuba alaikum siyamu kama me?
Kutiba alal ladina min qablikum.
Min qablikum da Allah na gabanin mu ko na bayan mu. Amma wani marubuta su rufe ido. To jama'a akwai wani karatu da ya kamata ka je ka bincike shi daga yanzu zuwa anjima. Karatun shi ne wai da Allah ya ce a yi masa wannan azumin a cikin watan Ramadan. Kaf a inda Allah ya ce a azumi irin wannan gara ɓasar ta ƴan ta'adda akwai wuri ɗaya da Qur'ani ya ce nan. Sannan ina so ka bincike wai me yasa ma aka kambama watan aka bashi darajar da aka ce duk irin ta'addancin da kai ma Allah ya yafe maka. Wani dalili yasa aka bayar? Ba dalilin an saukar da Qur'ani ba ne? To mu cire Qur'ani a harkar azumi, ina darajar?
Lallai fa gaban karatu ne.
Mu cire Qur'ani a harkar azumi, ina darajar?
Babu, babu.
Darajar watan fa shine ne su ma haka suke faɗa sharu ne.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
To ku kalli wani yahudanci ƙarƙashin ayan nan.
Na'am.
To sai kuma shahar Shawwal allazi unzila fihi alquran.
Ah.
Ko ya azumi 30 bai yi tasiri ba sai azumi 6 zai yafe maka laifin baɗi. Shahar Shawwal allazi unzila fihi alquran. Ku duba ku gani wannan irin aiki. Azumi ƙwaya 6. Duk irin ɓannar da kai a baya ta shekara guda an yafe, ta gaba ma ka yi, ta ya ba za mu samu 'yan ta'adda ba? Ashe kuna ƙoƙarin tsaro da bindiga, ashe kuma gashi a masallaci ana koyar da aiki.
Subhanallah.
Wannan shine rayuwar da ake a Najeriya. Ka tara mutane ka ce da azumi duk ɓannar da suka yi Allah ya yafe. To ko ni ne ina yin ɓannar zan daina?
Na ba laifi.
To ni ina da hadisin da ma ya ce akwai abin da zan yi shekara 40 ma an yafe ni.
Kat.
Ka gani? To ɗaya ko in yi so biyu ma na huta, tunda ina sa in so 80 so biyu da nake fata ne ita ne.
Garaɓasa.
Yanzu dan Allah al'umma ta yaya ba za a mai da su yan ta'adda ba? Ka shiga masallaci kai a ruɗe, abin da aka rubuta ma ruɗaɗɗen abu, wanda ya rubuta ruɗaɗɗe, to Shawwal ya zo, wanda ya azumi 6, ɓannar da ya tabara an yafe, ta baɗi ma ya yi an yafe. Yaya ba za a yi ta'addanci ba?
Dole a yi ta'addanci mana.
In an ritsa ka an nuna ma Qur'ani ya ce ina labari, Shawwal ɗin ma ba shi a Qur'ani.
Kwata-kwata.
Balle azumin, balle gara ɓasa.
Lallai.
Shi yasa aka zo da lakin wancan malamin da Kaduna bara ya ce ba Shawwal, ba azumi ba su ta Shawwal.
Kan muƙabala aka shirya da shi. Eh.
Barnar ce akwai ta, shi ne matsalar da ake yi. Ba haka ya kamata ku tirenin ɗin mutane ba, ku yi tirenin ɗin mutane su zo su karanta addini.
Gaskiya ne.
Ku yi tirenin ɗin mutane su karanta addini. Hadisin ɗazu da ya ce halaku ummati alimun fajirun wa abidun jahilun, ka lura da shi. Duk irin ƙoƙarin ibada ka in ba da ilimi kake yi ba, to an bayar ka ta tashi.
Ƙwarai.
Su ne waɗanda ma Allah ya zarga ranar kiyama za a tashi ana raba takardu, shi ne ka tashi mai ce yaya a ce aikin da kai wa ya sa ka kai iri shi. Allazina menene? Dalla sa'ayuhum kenan.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
To yanzu wannan allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, wanda aka ce ya ci ɗanyen itacen nan da wanda aka ce makilin, magabata sun ce kana cin makilin, kana yin makilin ko ka ci ɗanyen itace ka rushe azumi, in ji magabata. Kuma labarin nan fa buri kamar mutum.
Haka yake.
Wai shi zato yake cewa aka yi kada ya sha ruwa ya ƙoshi, ko kada ya ci tuwo ya ƙoshi, ko kada ya ci shinkafa ya ƙoshi.
Eh,
Ba haka Allah ya ce ba. Bakin ne Allah cikin ƙudurarsa, cikin iliminsa, shi ya san me yasa ya ce a wannan awoyin bai buƙata a samun komai.
Ƙwarai.
Abdulbari ma sai ya ce ka shedin kike mace da ɗanɗana gishiri.
To.
Daurawa ya ƙare shi to.
A
Ya ce.
ka san ta ce kai wani mamiyar ma to gishiri ya ji ko bai ji ba sai ta ɗanɗana. Kuma ka duba wani makamin hukunci, mai al'ada ba ta azumi.
Haka aka ba su fatawa.
To fa.
Har yanzu ina tambaya, me ya hana ta azumi?
Gaskiya dai kan.
Ina da amsa, ni kai ma ina son amsar ka. Me ya hana ta azumi?
Ƙwarai.
Kawai.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi in muka daure ka har abada ba za ka faɗi.
Haka yake.
Ai najasa ce ta hana ka azumi ko?
Haka aka ce.
To kar ka gara mutane ko ba na da ka sahur in kai ka riƙe duka.
Shi kenan.
Wani kuwa
An tashi muƙabala malam.
in ko ba ƙazanta bace, to shi kenan, me ya hana ta?
An tashi muƙabala ta ƙare.
Wallahi ba kirci ne ne.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan karatun da muka yi ya asuwa ke anya kana jin idan akwai mutum 1000 mai azumi, anya bai rushe na mutum 500 ba?
Gaskiya rushe. Ai tara ma malam.
Anya.
Sai dai ɓangaren.
Shi yasa ce allazina, akwai waɗanda balla sa'ayuhum fil hayatid dunya, tun daga duniya aikin ya rushe, amma wahum wallahi sun fi ka tsammanin musu sura.
Suna annabi.
Yanzu dai duba ta hajji ɗin nan.
Ƙwarai, ƙwarai.
Magabata malaman tafsiri sun ce ba a sa ka ba. Ba fa Qur'ani ne ce ba, magabata. In kana shakka buɗe Jalalain gidanka, buɗe labarin gidanka, ba a sa ka ba.
Kuma kansu kenan.
Wani sabon bincike muka baka. Ko kuma an sa kan, to labari ya canza kenan. Su malam Jalalain sun yi ƙarya.
An yanka ta tashi.
Su dai sun ce ba a sa ka ba. Kalisatun laka, wancan ko faridatun farilla ana daina ta.
Na.
Ayar da aka makale ta hajji din ta wannan laili ko wani dare ko to ka farilla ne aka ce.
Kowanne.
Saboda ka wannan abin da ya sa muke wannan addini, in ka ce za ka yi shi ba ilimi ka shiga
Tabbas.
za ka bi ne kana aikin allazina balla sa'ayuhum bil hayati dunya, aikin tun a duniya ya lalace, wa hum yasibuna annahum yusinuna sura, suna tsammanin su ne masu. Wani ya ɗauka cewa imaninsa in Allah ya ce ya yi a nan ɓanna take. Malami ne ba kamar mai hankali, sai ka ga garbi da ɗan ƙoƙo an sha ruwa ba zai sha ba, wai sai ya ga duhun dare. Wani malami ne yana nan, wai sai ya ga duhun dare.
Ya zama abin da ake.
Ya zama abin wulaƙanci ga ingilanci.
Ƙwarai kuwa.
Wai ka duba makaho shi yake ce da mai gani bisan hanya.
Kaki.
Karatun da ake fa kenan yanzu.
Yaki.
To duk irin falalar da ake bayarwa kakaf a ce duk bannan da kai daga bara zuwa banan azumi yanzu an yafe, wallahi babu rabin aya cikin Qur'ani.
Ko harafi ɗaya ma.
Abinda Qur'ani yake cewa yake kakkayi, in kuma ka yi yi ƙoƙari ka nemi yafiya ba sai azumi wato ba. To yanzu ga azumin ba, wai ba dalilin azumin ake yafe maka ba. To Abdulbari ya ce da ka ci aswaki ka rushe.
Kurun
Ashe ba a yafe ɗin ba kila.
A baya.
Kuma da Allah ƴaƴan musulmi ba bayi nawa ne ba sa azumi?
Cap.
Da yawa.
Amma ko ba sa azumin, abin da hadisin ya ce an yafe musu laifin da suka yi.
Wallahi ba sa yi. Wallahi ba sa yi sosai.
Ta yaya ne za mu daina samun mai ta'adda? To abin da ke faruwa shine duk mutumin da ya ce Allah ba zai kafa masa doka ya ɗauka ba, to ba zai kuɓuta daga asara addini ba.
Dole tabbas.
Domin shi annabi da aka tambaye shi daga ina yake karɓar doka, cewa kulin da ma umirtu.
القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Na'am. Na'am. To ka ji Qur'ani.
Gaskiya ne.
Yace kul ka sanar da duniya innama umirtu. Hatta ulil mutakallim. Yace ni Muhammadu umarni ake bani. To ake ba annabi umarni?
Allah.
To kai in kana da hankali ka zo a ba annabi umarni, annabi ya ce a yi, ka ce wannan ra'ifi ne, kun yanzu hada munkari ya kawo. Wannan garibi ne, wannan murtabun ne, wannan munkari ne, wannan shazi ne, wannan mu'an'an ne, wannan mudallas ne, wannan makazubun ne. Da Allah dan annabi daga umarnin Allah.
Abin ƙaryatawa.
Ai annabi ya magana, duk ɗan da Allah ya halitta a duniya, ko mutum ko aljan ko dabba, idan ya musanta wannan magana ya zama kafiri.
Gaskiya ne.
Balle zo ce zai tace. Yanzu wannan littafin da na karanto muku, hadisi na wanda ce ya tace 1436. Ya ce duka ƙarya ne, kuma mafi yawancinsu aikin yau da kullum ne. Yanzu da Allah gama ya kama mu. To ai sai mu ɗauki wannan ne.